A wannan yini na Laraba, 4 ga watan Shawwal, hijira 1446, wanda ya dace da 2 ga watan April, Nisan, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damar haɗuwa a wannan babban hall, babban ɗakin taro na Muslim Council na jihar Taraba, a ƙarƙashin gayyatar wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar mahaddata a wannan jiha ta Taraba, mahaddatan Alƙur'ani nake nufi. To muna gode wa Allah kan wannan, muna kuma nuna jinjina ga wannan ƙungiya saboda wannan manufa mai tsada, mai daraja na ƙara haɓaka haddar Alƙur'ani tsakanin wato al'ummar wannan jiha, maza da mata, musamman matasansu. Saboda haka muna muku addu'a, ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani, Allah ya taimake ku, ya muku jagora cikin lamuranku, ya sanya albarka cikin anshidodinku, ya yawaita ku da yawa, ya yawaita ku, ya yawaita ku, ya tsare muku haddar ku, ya ba ku niyyar, domin tsare haddar zai zamanto da naciyarku da dagewa da maimaitawa. Da Allah ya alkawarin tsare Alkur'ani, to ya hore masa mutane masu haddarsa, masu aiki tukuru domin kare shi. Hakanan da ya yi alkawarin tsare wahayin hadisi, nan ma ya hore masa manyan maluma masu kare shi. Wanda wannan gata waƙi ya tabbatar da cewa littattafai da suka gabata, su Attaura da Injila da Zabura, ba samu irin wannan gata ba. Saboda haka a ci gaba, muna tare da ku 100%. Kuma kun san ɗan adam, kamar da annabi ya sifanta shi, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukanmu masu kure ne, amma mafi alherin masu kure, masu kuren nan da idan suka fahimci kurensu da kansu ko wani ya faɗakar da su, su gyara. Saboda haka babu yadda za a yi, musamman ma kun zama ƙungiya. Kun san harkar ƙungiya akwai mushkila, akwai abubuwa da yawa. Mutane ne za a tara ko za a samu manufofi, kuma shaidan zai yi ɗamara domin ya ga cewa al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata. Saboda haka kuna bukatan shawarwari, kuna bukata muku gargaɗi, a riƙa faɗakar da ku, ya kamata a gyara nan, ya kamata a gyara nan. Kuma kamar yadda na ce, ba ku kaɗai ba ne, dukanmu haka haka muke, dukanmu muna bukatan wannan. Bayan wannan, mun taru saboda Alƙur'ani. Alƙur'ani mai girma, darajarsa ta kai daraja. Wannan shi ya sa musulmi ma duka suka ittifaki wurin darajanta Alƙur'ani. Babu wani a matsayinsa na musulmi da zai fito fili ya ce Alƙur'ani ƙarya ne. In ma zindiki ne shi, in ma mulhidi ne, sai dai ya tarara gefe haka, ma bai isa ya zo cikin al'ummar musulmi ya ce Alƙur'ani ƙarya ne, ba zai iya faɗin wannan ba. To kuma kamar yadda na ce, shaidan baya barin mutane. Shaidan ya lura a wannan ɓangare ma na ƙimar Alƙur'ani da darajarsa, ai ana iya fitowa musulmi har yanzu a riba su da Alƙur'ani. Shi yasa ake samu lokaci-lokaci wasu wanda shaidan ya shiga ya fita cikin tunaninsu da zukatansu suke ikirarin cewa su girman Alƙur'ani ko girmama Alƙur'ani da suke yi ya kai ya kawo, saboda haka so a wurinsu babu ma wani abu a shari'ance Da za a iya fa'idantuwa da shi sai Alƙur'ani. Saboda haka ya zamanto ginshikin addinin su ma bayyanar da kafurcewansu ga wahayi na biyu bayan wahayin Alƙur'ani. Waɗannan su ne muke kira islahin munan arewacin Najeriya ƴan kalakato ko ƴan tatsini. Suna son Ƙur'ani, suna haddace shi, kuma shaidan ya fito musu ne ta hanyar nuna musu Alƙur'anin nan shine kawai daraja. To amma da yake wannan kure ne, kuma duk lokacin da ka koma kan hanyar kure shikenan za ka kawo mutane hargitsi, za ka kawo ƙasa hargitsi, za ka kawo kanka hargitsi uwa uba. Ƙarshe harzikin zai kai ka ka rasa ma aljanna. Kowa san me ya faru da wannan manufa jagoranci na Marwa Mai Tatsine, Muhammadu Marwa a Kano 1980. An ci gaba da shan wannan musiba daga 1980 zuwa 1985. 1980 ya yi sanadiyar kashe mutane a Kano 4,000 da wani abu. Wannan rasa rayuka kenan. A 1982 an kashe mutane da yawa a Maiduguri, an kashe mutane da yawa a Kaduna. A 1984 an kashe mutane da yawa a Yola. 1985 an kashe mutane da yawa a Gombe. Duka wannan shaidan ya bullo musu ne ta hanyar Alƙur'anin nan babba ne, na'am babba ne tabbas. Ƙimansa ta zarce ƙiman kowane littafi, tabbas haka ne. To amma kuma me ya kawo cewa saboda yana girmama Alƙur'ani in ce babu wahayin hadisi? Dukan mu ana yanzu maluman mu da suka yi karatu suka yi wa'azi anan, kowa ya kawo hadisi. Kuma hadisi ai inda ingantacce ne ba a karo da Alƙur'ani. Wannan yasa suka yi ta abu wanda bayan saɓawa shari'a ya saba ma hankali. Su sun yadda annabi duk rayuwarsa da yi shekaru 23 da shi da sahabbansa, ba wani abin da suke yi sai karanta Alƙur'ani kawai. Kuma in aka karanci aya shikenan, babu wani ƙarin bayani. Amma su fa suna yi. Yanzu za ka same su suna da abin nan shafuffukansu a Instagram, suna da shi a Facebook, da ina ne da ina ne da ina ne, suna nan suna sharhi, suna ba da fatawa, suna sharhi. Amma kaga sun haramta wa annabi, sun haramta wa sahabbai da sauransu. Mu a wannan lokaci 1997, 1980, da yake gidanmu gida ce, gida ne na tsangaya, saboda haka suna zuwa cirani. Mun san su ƴan tatsine ne, kuma sun san mu ba tatsine ba ma tare da su, amma dai suna sauka gidanmu saboda gida ne na karatun Alkur'ani. Suna nan ya kawo musu dokoki shi Marwa Mai Tatsi ne, ba sa sa botur maɓalli a riga, ba sa sa maɓalli a wando, ba sa hawan keke. Kuma kowa duk mai wa'azi annabi ne shi manzo. Abun zai muna wannan magana wataƙila za ga mun kamar bambara kwai. Wannan shine aqidar su. Idan kuna son ku ƙara tabbatar da wannan, ku tambayi abokina Malam Muktari Bali, Malam Muktari Iware. Abokinmu ne, tare muke. Shi da yake mai yawan karambani ne, shi har ya shigo su ma. Da sani na ya mai da wandunansa duk suka koma ta zuge. Ya sa duk rigunansu ya ciccire ballin. Ni da zan zo mu yi ta muƙabala da shi, ya san bana tare da su, da za ku tambaye shi ya san wannan. Amma shi ma lokacin da Allah ya zo kuɓutar da shi, da Marwa Mai Tatsi ne ba su ya musu ilanin cewa shi annabi ne kuma manzo, ko ba wata matsala ba ce, su ma annabawa ne manzanni. Ya kawo musu ayan Alkur'ani a bisa fassararsa shi, fassarar nan da suka haramta wa annabi. Malam Muktari ya tashi ya je har Kano ya samu shi Marwa Mai Tatsi ne, ya ƙara tabbatar masa da wannan. Ya ce, a to malam ne ma na baranta daga gare ku. Ya dawo ya ce to shi ma yanzu ya baranta daga wannan aƙidar. Wa illa sa'o'in mu da mu duk sun san Malam Muktari, shi ma zuwa yake yayi wa'azi da rana, yayi wa'azi da ɗan takardun Alƙur'anin sa bugun Kano ɗin nan, yadda dai sauran Mai Tatsi ne suke yi. To abinda nake so in ce, A bawa Alƙur'ani muhimmanci. Amma yanzu saboda wata musibar da muke cikinta har yanzu, a ƙara nuna wa mutane wahayin nan kashi biyu Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wahayin hadisi da wahayin Alƙur'ani. Wahayin Alƙur'ani yana da ƙimarsa, yana da imtiyazinsa, wannan ko ba matsala ba ce. Allah dama haka yake baiwarsa, ko annabawa ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Muna da ulul azmi, muna da kaza kaza. Amma haramun ne kowane manzo ka ce ƙarya yake. Hatta shi Alƙur'ani akwai surorin da suka fi wasu surorin daraja, akwai ayoyin da suka fi wasu ayoyin daraja. Amma ko da wasa in ka ce akwai aya guda da baka yi imani ita ba Alƙur'ani, ka kafurta. Kasancewan wahayin Alƙur'ani ya ɗara wahayin hadisi daraja, wannan ba shi yake nuna cewa yanzu mu yi watsi mu ce babu wani abu da ake kira wahayin hadisi. Saboda haka mu Alƙur'ani ne kawai muka sani. Kwanakin baya na saurari wani shugabansu yana cewa suna maganan hadisi. A in sun duba ko a sallolinsu za su san cewa hadisi ba da wata kima. Ku gaya musu a sallansu suna karanta hadisi ne? Kaga jahili. Shi bai sani ba. Ai a sallah kam karatun wahayin hadisi shi ya fi yawa. Tun daga shimfiɗar sallah, kiran sallah tukunna wahayi ne na hadisi ake karantawa. In an zo iƙama, wahayin hadisi ake karantawa. Kabbarar harama, Allahu akbar ɗin nan wahayi ne na hadisi. Babu wani lafazi Allahu akbar, wannan jumla Alƙur'ani Allahu akbar babu shi, wahayi ne na hadisi. Ayi addu'ar buɗe sallah, wahayi ne na hadisi. Idan za a yi ruku'i a ce Allahu akbar, wannan lafazi wahayi ne na hadisi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi wahayi ne na hadisi. A ce sami Allahu liman hamidahu wahayi ne na hadisi a karanta. Rabbana lakal hamdu wahayi ne na hadisi. Za a yi sujada a ce Allahu akbar wahayi ne na hadisi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi lokacin da ake sujuda wahayi ne na hadisi. In an zo zama na biyu, tahiyan da za a karanta da ruwayoyinta daban-daban duk wahayi ne na hadisi. Salatin Annabi al-Ibrahimiyya da za a karanta wahayi ne na hadisi. In an je kololuwan ƙarshe, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, wahayi ne na hadisi. Kuma in ba don jahilci ne ya kai ya kawo cikinsu ba, ai babu wata aya guda a cikin Alƙur'ani da ta ce a karanta Alƙur'ani cikin sallah. Ina ƙalubalantar ƴan ƙalaƙatun duniya gaba ɗaya, ku tambaye su wace aya ce aka ce in an zo sallah a karanta ayan Alƙur'ani, ga ayan na aka mana jumlar ku karanta Alƙur'ani a cikin sallah, babu. Wannan shi yasa ma aka samu wasu ƴan ƙalaƙatun kamar yanzu wanda suke ƙarƙashin Barista Sale na Kano, ba sa karanta Alƙur'ani, suka ce haramun ne. Suka ce ma'anan sallah a Larabci dama as-salat addu'a, saboda haka alƙibla suke fuskanta. Suka ce in ka kuskura karanta Alƙur'ani ma ka zama mushriki. Kuma filan inda ya ƙala ƙatun za ka yi kusan maganar su ta ɗan fi zama da, ta fi kama da ƙala ƙatun. Kuna fahimtar abin? To saboda haka in ba harkar jahilci ba, ina maganar alfahari cewa inda hadisi wani wahayi ne ko wani abu ta ƙaƙa ba za a karanta shi a cikin sallah ba, alhali sallan daga farkonta har ƙarshe kusan wahayin hadisin ne. Kuma ma dai a wahayin hadisin ne muka san za a karanta Fatiha, za a karanta sura a lokacin da ake abin nan ake tsayuwa a lokacin sallah. To ina ga wannan shine abin da zan yi idafa kan na ci mana lokaci. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙinta. Maratan ukhra, wannan ƙungiya ta Huffaz mahaddata, Allah mata albarka, ya taimake ta kuma ta riƙa sauraron nasihohi daga maluma daban-daban domin aikin ta yake sosai. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
At-takbir. Alhamdulillah, mun saurari jawabi daga babban malami.